إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna masallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka da muke haɗuwa ba don komai ba sai don karanta littattafai daban-daban na addinin musulunci. Wa yau muna Talata 14 ga watan 12 miladiyar Isa ɗan Maryam ya inganta 2021, wanda ya daidai da ainihin yau na gota a takwas tara, to 9 ga watan 5 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wato 1443, wanda insha Allah ta'ala muna cikin littafin na mai albarka, littafin Kashfu Shubuhat na Sheikh malamin mu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda kuma Sheikh malamin mu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya masharhi. Za mu tashi shafi na 20 daidai, inda Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce: wa arafta anna iqrarahum bi tauhid ar-rububiyyah lam yudkhilhum fil islam, wa anna qasdahum al-mala'ika aw al-anbiya'a aw al-awliya'a yuriduna shafa'atahum wa taqarruba ila Allah bidhalik huwa alladhi ahalla dima'ahum wa amwalahum. عرفت حينئذ التوحيد الذي دعت إليه الرسل وأبى عن الإقرار به المشركون. Yace tunda yanzu ka riga ka san cewa wato su kafirai ko mushrikai tabbatarwa da suka yi tauhidi na rububiyya, sun san cewa Allah shi ya halitta, shi ya halicci sammai da ƙasai, shi ya halicci mutane, shi yake juya da al'amurra, wannan bai shigar da su a cikin musulunci ba. Sannan nufin da suka yi zuwa ga mala'iku ko annabawa ko wasu bayan Allah waliyai, wanda suna nufin su cece su, su nemi kusanci zuwa ga waɗannan, wannan kusancin da suka nema da nufatan mala'iku da suka yi, shi ya halatta jinayenansu da dukiyarsu. Shi ne dalilin cewa dukiyarsu halacce kuma jininsu halal ne. To daga sannan ka san cewa shi tauhidin da manzanni suka kira zuwa gare shi kuma su mushrikai suka ƙi tabbatar da shi, shine tauhidin uluhiyya. In ka san wannan, ka fahimci haka, to ka gano cewa kenan ana magana ne dai akan tauhidin uluhiyya. To shine Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya ce ash-sharh, sharhin wannan magana da Sheikh Muhammad Abdul Wahhab yayi, ya ce wa qawluhu, cewa da yayi wa arafta ma'dufan ala tahaqqaqta al-ula. Wannan wa arafta din ayi adafinta ne, an jingina ta ne akan tahaqqaqta ta farko din da aka ce ka tabbata. Wa qawluhu arafta jawabun, wato cewa arafta jawabu fa idza tahaqqaqta, wato jawabi ne na cewa idan ka tabbata, wa ma utifa alaiha, duk abin da an ka jingina zuwa gare ta. Qawluhu, cewa da iqrarun bi tauhid rububiyya, tabbatar da su kafirai suka yi da tauhidin rububiyya. Qarrara al-mu'allif rahimahullah, shi Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah ya ji kansa ya tabbatar da cewa anna at-tauhid alladhi ja'at bihi ar-rusul min Allah, wato ya tabbatar da cewa tauhidin da manzanni suka zo, tauhidin da manzanni suka zo da shi daga wurin Allah, huwa tauhidul uluhiyya, shine tauhidi na bauta, tauhidi na cewa a kadai ta Allah shi kadai. Shi yasa suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida, Ya za a ce wai ya sanya abun bauta ya ce ƙwaya ɗaya tilo shi kaɗai za a bauta ma? Inna hadha la shay'un ujab. Suka ce kai, wannan abun mamaki ne, bai ma taɓa yiwuwa. لأن هؤلاء المشركين الذين بعث فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce domin waɗancan mushrikai wanda aka aiko manzon Allah a cikin su, kanu yuqirruna bi tauhid rububiyya, sun kasance suna tabbatar da tauhidi na rububiyya. Wa ma'a hadha istabaha annabi sallallahu alaihi wasallam dima'ahum, amma tare da cewa sun tabbatar da tauhidin rububiyya, amma annabi ya ce jinin su halal ne, ya ce dukiyar su halal ce, ala annahum ya'buduna al-mala'ika, saboda suna bauta mala'iku ne, wa ghayrahum mimma ya'buduna, da wani mala'iku daga cikin ababen da suke bauta ma, min al-awliya'i was salihin, na waliyai da kuma mutane na gari. Yuriduna bidhalika an yuqarribuhum ila Allah, suna cewa suna nufin wai waɗannan mutane na garin ko mala'iku suna son su kusantar da su ne zuwa ga Allah. Sun san akwai Allah, amma suna bauta ma waɗannan ne don su zama su ne tsani, su zama su ne sila wayanda za su kai zuwa ga Allah. Domin Allah ya ga mana a cikin Alkur'ani cewa wallazina ittakhadhu min dunihi awliya, waɗannan da suka riƙe wani koma bayan Allah shine masoyinsu, suna cewa ma na'buduhum, ba muna bauta musu ba ne dan komai, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu samu kusanci, wato zulfa bi ma'ana qurba, mu samu kusanci zuwa ga Allah. Wai bauta mu mala'iku da suke yi ko wasu waliyai, a'a, dan su kusantar da su ne zuwa ga Allah. Fahum muqirruna bi anna Allah huwal maqsud, sun tabbatar da cewa abun nufi dai shine Allah. Walakinnahum yaqsiduna al mala'ikata wa ghayrahum, sai dai su suna nufin mala'iku da wani su, li yuqarribuhum ila Allah, dan su kusantar da su zuwa ga Allah. Wa ma'a dhalika lam yudkhiluhum fi tauhid, amma tare da haka da suka yi bai shigar da su cikin tauhidi ba. Kenan wannan aya ƙarara tana nuna mana cewa duk wanda zai cewa wato shi ba zai bauta ma Allah kai tsaye ba sai ya bi ta tsani, kamar yadda 'yan bid'a ke yi da ainihin waɗanda suka ɓace, cewa ai misali in mutum zai je aikin haji to sai ya je Madina, sai ya ɗauki dan wai wato in ka je Maka kai tsaye to ka shiga ɗaki ta wato window, baka biyo ta ƙofa ba, saboda sai ka je wajen annabi na a tsane ɗin. Shi yasa za ka ga ɗan bid'a duk wanda za a yi, duk wanda ta kama, to sai fa ya je Madina. In kuwa bai je Madina ba zai ga aikin haji shi kamar bai yi ba, saboda ya baro annabi can bai biyo waje ne ya nemi dama ba, ya nemi izini, ya nemi ya kai shi zuwa ga Allah. Wannan kuskure ne, kuskure ne. A aikin a ziyarar Madina ba ta da alaka da aikin haji. Yau da ka sauka misali kana cikin jirgi aka kawo miƙatin, me yasa ake zuwa Madina mafi yawa? Don a ɗauki miƙati na daidai, saboda in kana cikin jirgi ne za a wuce miƙatin baka sani ba ko baka ɗauki harama ba. In ka zo da ka ɗauki miƙati, to ka ɗauki miƙati inda ba sai ka yi yanka. Amma in ka zo Madina ka yi ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ziyarar inda aka ce a ziyarta, sannan ka ɗauki miƙatin ka daga nan Madina, shi kenan ka ɗauki miƙati daidai. Amma in ka ɗauko miƙati daga cikin jirgi, kana cikin jirgi yanzu ka shiga, in ka shiga jirgin Masar, Egypt Air, suna faɗa sai an kawo miƙati wanda ya niyya umra ya shirya. Da ka ɗauki aka zo da ka wuce ka Makka, in baka je Madina ba, aikin umrar ka yayi, aikin hajjin ka yayi, ba wanda ce bai ba. Wannan kawai sunna ne ka ziyarci garin Madina saboda fadla da kaza da kaza da kaza da abubuwan da ya hada, amma bai da alaka da aikin hajji. An fahimta ko? To amma in bid'a sai su rinka cewa ai in mutum bai je Madina ba to ai bai nemi annabi ya kusanta da shi kenan, ya biyo ta baya, bai biyo ta koha ba. Wannan kuma duka banna ce kuma kuskure ne. Ana zuwa ga abin da Allah ya ce ai kai tsaye. Idan Allah ya ce aikin hajjin ka bai yiwa sai ka je Madina, to wannan shikenan dole kowa ya bi. Amma Allah bai ce haka nan ba. Alhajju ashhurun ma'lumat, ga nan duk ayyukan aji an haɗu ba haɗu Madina ciki ba. Ina ba ta mun fahimta. Wannan kawai shirme ne da kuma abubuwa na wasu wanda suka mabanata ne. Allah kare mu. To sai ma ne ce wa hadha at-tauhid huwa ma'na qawlika la ilaha illa Allah, fa inna al-ilaha indahum huwa alladhi yuqsadu li ajli hadhihi al-umur, sawa'un kana malikan aw nabiyyan, kana malakan aw nabiyyan aw waliyan aw shajara aw qabra aw jinniya. Lam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliq ar-raziq المدبر، فإنهم يعلمون أن ذلك لله وحده كما قدمت لك، وإنما يعنون بالإله Ma ya'ni al-mushrikuna fi zamanina bi lafz as-sayyid, fa atahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam yad'uhum ila kalimati at-tauhid wa hiya la ilaha illa Allah. Yace wannan tauhidi shine ma'ana kace la ilaha illa Allah, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, babu wanda ya cancanta a bauta masa kuma da gaskiya, bauta ta gaskiya sai Allah. Kai abin da ake ce ma annafi wal ithbat. Yace fa innal ilaha indahum huwa alladhi yuqsadu li ajli hadhihi al umur, domin shi Allah a wajensu shine wanda ake nufi dan wa'annan al'amurra, sawa'un kana malakan, mala'ika ne, aw nabiyan, ko annabi ne, aw waliyan, ko waliyi ne, aw shajaratan, ko itaciya ce, aw qabra, ko kuma kabari ne, aw jinniyan, ko aljani ne. Lam yuridu anna al-ilaha wal khaliq, ba suna nufin cewa Allah shine wani halitta ba, ar-razik, mai azurtawa, al-mudabbir, mai juyar da al'amurra. Fa innahum ya'lamuna anna dhalika lillahi wahda, su sun san duk wannan bai yiwa ga kowa sai ga Allah. An bayyana ko kama qaddamtu laka, ma kamar ne gabatan ma a karatun da ya gabata. Wa inna ma ya'nuna bil ilah, abin da suke ni da ilahu, ma ya'ni al mushrikuna fi zamanina, abin da mushrikai suke ni a wannan zamani namu, bi lafzi sayyid, wanda suke ce ma asayyid, shugaba. An fahimta ko? Wanda suke ce ma shugaba. Fa atahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, yad'uhum ila kalimati tauhid, yana kiransu zuwa kalmar tauhidi, wa hiya la ilaha illa Allah, ita ce la ilaha illa Allah. Sai malai ya ce muna a sharhi, ya ce qawluhu, cewa da malai yayi, wa hadha at-tauhid huwa ma'na qawlika la ilaha illa Allah, shine ma'anar cewa ka la ilaha illa Allah. Yace ai anna at-tauhid alladhi da'a ilayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, tauhidin da annabi ya kira zuwa gare shi, huwa ma'ana la ilaha illa Allah, yana kira ne zuwa ga ma'ana la ilaha illallah, wato ma'anarta. Me ma'anar la ilaha illallah? Shine ma'anar zai fassara mana, ce ai la ma'budu haqqun, la ma'budu haqqun illa Allah azza wa jalla, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Fa hum ya'lamuna anna ma'anaha, domin su san ma'anarta la ma'budu haqqun illa Allah azza wa jalla, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sun san ma'anarta, shi yasa su haƙi yadda su karɓe ta. Walaysa ma'anaha, ba ma'anata la khaliqa wala raziqa aw la mudabbira illa Allah aw la qadira ala al-ikhtira' illa Allah. Kenan yanzu abinda muke karanta a cikin littafai irin su qawaidi, a ce la khaliqa la raziqa, wannan bai tabbatar da tauhidi da komai, dan kafirai ma sun yadda da shi. An fahimta ko? Yace kama yaqulu kathirun min al-mutakallimin, kama yadda mutakallimi ne ke cewa la khaliqa la ma'buda la ma'ana la khaliqa, ba mahalicci, la razika, ba wannan duk bai tabbatar da tauhid da komi, dan kafirai ma sun yarda da shi. An fahimta ko? Fa inna hadha al-ma'na la yunkiruhu al-mushrikuna wa la yaruddunahu. Wannan ma'ana ta wadda mai qawaidi kawo la khaliqa la razika, ko mushrikai sun yarda da shi kuma ba su kore shi, sun yarda da wannan. In ka tsaya ga wannan, kai tsayin ka na wurin, to tauhidin ka bai kamata, baka da bambanci da su. An fahimci wannan? Yace na'am, wa inna ma yarudduna ma'ana la ilaha illallah, abinda suke korewa su mushrikai ma'anar la ilaha illallah, ay la ma'budu bi haqqin illallah, babu an mota da gaskiya sai Allah, kama qala ta'ala anhum, kama yadda Allah ya faɗa a kansu, suna cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ijab. Wa yanzu shi Muhammad zai ce ba abun bauta da gaskiya sai abun bauta ɗaya, shi kaɗai da abota ma. Suka ce kai, inna hadha la shay'un ijab, wannan abu lalle abu ne wanda yake abun mamaki. Wan talaqa al mala'u minhum, sai wasu mutane daga cikin suka cirato suka ce animshu, ku tahiyyaku, wasbiru ala alihatikum, ku yi hankuri akan ababen bautarku, bai yiwa a ce Allah kaɗai za mu bauta ma. In hadha la shay'un yurad, wannan wani abu ne wanda akwai wata manufa a cikin sa. Ma sami'na bi hadha fi millati al-akhirah, suka ce ban mu ji irin wannan magana ba a cikin addinin da ya gabace mu, addinin ƙarshe. In hadha illa ikhtila, kai wannan kage ne, kago shi yayi. Duk me yasa su haƙi yadda? Dan sun san cewa an kore kowace irin mutum, an tabbatar da ita ga Allah shi kadai. To shi ma zai ce qawluhu, cewa da lam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliq, yuridu rahimahullah Bayan annal mushrikina la yuriduna bi qawli la ilaha illa Allah, wato su mushrikai cewa ba su nuhin da cewa la ilaha illa Allah, ay la mudabbira wala khaliqa illa Allah, ba su nuhin cewa ba mai juyo da al'amura ko ba mai halitta sai Allah, ba shi suke nuhi ba. Li'annahum ya'rifuna anna dhalika haqq, domin sun san wannan gaskiya ne ai, dukkan sun iman da wannan. In ka ce musu wa halicce za su ce Allah, sammai wa halicce za su ce Allah, ƙasa wa halicce, wa ka juyo da al'amura ana cikin dare a koma rana Allah, wa ke kawo sanyi ana cikin sanyi a koma zafi Allah, duk sun yarda da wannan. Wa ke saukar da ruwa Allah, sun yarda da wannan, ba su da musu akan wannan. An fahimta ko? Li'annahum ya'rifuna anna dhalika haqq, amma abin da suke inkari shine a ce ba abin muta da gaskiya sai Allah. Wa hadha alladhi bada'a bil mu'allif wa a'ad, kuma shine wanda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fara littafin sa da shi kuma ya maimaitawa. Inma qalu lit-ta'kid, ya ƙara maimaita shi dan ƙara ƙarfafawa. Warraddu ala man yaqul, da raddi wato akan mai cewa innana la na'budu al-mala'ikata aw ghayrahum, ma mai cewa ai mu mala'ikun nan muke gani kuke gani muna bauta ma mala'ika Jibrila ko mala'ika Israfil ko mala'ika kaza, ba dan komai ko wani su, illa min ajli an yuqarribuna ila Allah zulfa, ai ba su muke bautawa ba, mu muna so su kusantar da mu, kamar da mushrikai ke cewa mutum sai ta yi kurwa ne kabari sai ce a'a ni fa ban bauta mai ba, kawai ina son dai ina neman ya kusantar da ni zuwa ga dan shi makusancin Allah ne ya kusantar da ni. To wannan ita ce tsabar shirka din. Walasna na taqidu annahum yakhliquna aw yurzaqun, ba mu kasance muna kudar cewa wai suna yakhluquna ba, cewa suna halitta, aw yurzaqun ko suna azurtawa, duk ba mu haɗin wannan. To haka su ma mushrikai haka suke cewa. Sai ma ya ce wal murad min hadhihi al kalima ma'anaha la mujarrad lafziha, wal kuffar al juhal ya'lamuna anna murad an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al kalima huwa ifrad Allah ta'ala bit ta'alluq bih, wal kufr bima yu'badu min duni Allah wal bara'atu minh, fa innahu lamma qala lahum qulu la ilaha illa Allah qalu aj'ala al alihata ilahan wahida إن هذا لشيء عجاب. فإذا عرفت أن جهال الكفار يعرفون ذلك فالعجب ممن يدعي الإسلام وهو لا يعرف من تفسير هذه الكلمة ما عرفه جهال الكفار، بل يظن أن ذلك هو التلفظ بحروفها من غير اعتقاد القلب لشيء من المعاني. والحاذق منهم يظن أن معناها لا يخلق ولا يرزق ولا يدبر الأمر إلا الله، فلا خير في رجل جهال الكفار أعلم منه بمعنى لا إله إلا الله. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah ya ji kansa da rahama ya ce idan ka sawa abin da ake nufi da wannan kalma ita la ilaha illallah, abun manufa da ita ma'anarta ba lafazin ba, ma'ana ake so ka ka aikata ka aiwatar da ma'anarta. Wal kuffarul juhal, ya ce kafirai wayanda jahilai ne, ya'lamuna anna muradan nabiy sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi kalma huwa ifradullahi ta'ala bi ta'alluq bih. Tare da jahilcin su amma suna da ilimin cewa don larabci ne, suna da ilimin cewa manufa annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan kalma ta Allah shi kadai, a rataye ga Allah a bakomi, sannan kuma a kafirce ma duk wani abu da ke kuma bayan Allah, a barranta daga wannan abun. Domin saboda misan da ya ce musu qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha, cewa ɗaya su ce, cewa ɗaya su ce, amma me suka ba shi ansa? Suka ce kai yana da wahala, a ja'ala al-alihata ilahan wahida. Kaga nan take sun hararo abin da ake nufi, ya zan mai da abin bauta ɗaya, ai wannan abin mamaki ne. To ma ya ce fa idza arafta, in dai har ka san haka, anna juhalal kuffari ya'rifuna dhalika, jahilai ma na kafirai sun san haka, to abun mamaki ne ga wanda ke ikirarin cewa shi musulmi ne amma ya zan bai san tafsirin wannan kalma din ba, bai san tafsirin da jahilan ma kafirai sun san shi ba, har ma ya yi tsammanin cewa wai faɗin wannan kalma, faɗin haruffanta ba tare da mutum ya ƙudurta ga zuciya ta ba na ma'anarta, cewa shi ne a daidai. Mai hazaƙa daga cikinsu yana fahimtar cewa abin da ma'anarta, mai hazaƙa daga cikin su jahilai ɗin na yanzu, cewa ba mai halitta, ba mai azurtawa, ba mai jiyo da al'amura sai Allah. To sai ma da ce fala khaira fi rajulin, ba alkhairi ga mutumin da juhalul kuffari a'lamu minhu, jahilai ma na kafirai sun yi shi ilimi, sun yi shi ilimi bi ma'ana la ilaha, sun yi sanin ma'anar la ilaha illallah.
Ka iyakan matsala annan. Kai ka ce musulmi kake, ka ce la ilaha illallah, amma baka san ma'anarta. Jahilai ma na kafirai sun fi ka ilimi akan kalmar da kaka gani da ita ka shiga musulunci. Kun ga iyaka hadari kenan. To kam da yawa ne daga cikin musulmi wanda bai san ma'anar la ilaha illallah ba. Kam da yawa. Shirya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, me ma'anarta sai ya matsayi. Wanda kuma ba wai faɗin ta al makasudi ba, aiwatar da abin ta kunsa. Aiwatar da abin ta kunsa. Don abin da imani nutqun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan ko amalun bil jawarih. Shine ka faɗa da harshe shi a farko, sannan zuciyarka ta zan ta ƙudurta, aikin ka ya nuna. In ka shekara 100 kana haɗu la ilaha illallah, la ka ta manta la ilaha illallah, ka kayan ɗaya kenan ko? Ya za mu yi magano zuciyarka ta ƙudurta la ilaha illallah, mu yanka ana aika Allah da kai. Amma sai mun kullum kana ta la ilaha illallah, da an ce ayi sallah sai aka kauce, ka ƙarya ka kai la ilaha illallah ka ce. Ko a ce Allah ya bai yarda da kaza ba, annabi ya yarda kaza, ka ce sai ka yi, ka kawo la ilaha illallah. Mun fahimta ko? Dole wannan ababen guda uku sai sun haɗu. Shi faɗi mataki na farko, mataki na biyu zuciya ka ta ƙudurta. Ya za mu zuciya ba mu ganin ta, wannan abun da zuciya aikin ka zai gwadi. Duk mutum da ka zo ka ce ma wani ya mun kai ga ba ka kula da addini ba ka zai ce to wannan mi ruwanka tsakanin na da Ubangiji na ne, ka sa abin da kai ɓoye. A to ai abin bayanai ke dan uwa, in har kana yi tsakanin Allah za a gani. Makwabtanka za su shirya cewa wani mutumin kirki ne, dan da shi muke yin sallah, sallolin nan guda biyar, in ka ga ba gare masallaci wato bai gari ko bai unguwa ko yayi office ko yayi kaza, to alama ce ta ƙwarai. Sauran abubuwa Allahu ya tawalla sara'ir, na ɓoye Allah shi ke jibinta su, amma ga mu ƴan uwanka musulmi za mu ga zahiri. Kana da kayan arziki kowa san kana da su, a ce lalle yana zakka, dan ko bai bani ba ya ba wani, ya ba wani. Amma bai yiwuwa kana nan kimshe da kayan arziki kowa ya san tuna su ba su ɓoyuwa, dukiya ba ta ɓoyuwa, ko ka zo ka ɓoye ba ta ɓoyuwa. A yi maganar zakka ka ce to dole sai na ba nan unguwar, sai na ba nan unguwar, kun ka san to ina kaiwa, to ina kaiwa, faɗa mana ina kaiwa. Wani abu ne Allah ce a bayyana ga hili. Hacci an ka ce an so khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Haka Allah ya ce. Kaga alama ce ta mi ta imani. Dan Allah ce man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. An san mutum bala'in ruwa gare. Yasa Allah ce man yuqa, duk wanda an ka tsare marowa kai ne to ya tsira. Allah shi ya halice ka, ya san da kake. Wa innahu li hubbil khairi la shadidun wa uhdhirat al anfus ash-shuhha. Rayuka an halarto musu rowa, sai wanda Allah ya tsare. To alama imani a ga ayyukan alkhairi ga sunan. Ɗan azumi ya kama Ramadan a ga lahiya lau, ba da azumi ya kama sai ka ɓace ba, ba a koma ganin ka sai ya ƙare ka dawo. Kaga akwai alama, akwai question mark, akwai tambaya ga imaninka. Da an kama azumi tunda mai zarafi ne sai ya yin gida, ba a koma ganin ne, sai ran sallah ko sake sallah sai ya dawo ya ce to yake mu mun so mun shi can ya sanyi. Kaga akwai matsala. To wannan alama ce shi imani, an ce la ilaha illa to a ga ma'anarta ita an makasudi, ba wai faɗin ba. Faɗi farko ne, amma ma'ana ita an makasudi. To idan kafirai ma mushrikai su fi ka sanin ma'anar la ilaha illa, kuma ka ce kai musulmi ne. Su da yanzu sun san ma'anarta, annabi na cewa qul la ilaha illa, ba su ce ba. Amma sun yadda Allah shi an mai halitta, sun yadda shi an mai azurtawa, sun yadda shi an mai kaza, duk sun yadda. Yanzu ba sun ce la ilaha illa ba, to amma sun san mi ta kunsa.
Da annabi ya ce qulu la ilaha illallah, suka ce kai Muhammad, aj'alta al-alihata ilahan wahida. Ai wannan kan bai yiwa. Yanzu kuma kan a cikin Ka'aba kewaye da ita, a ce yanzu shikenan sun tashi aikin ba, sun tashi tutar babu, wannan shi bai yiwa. Dan sun san sun ce la ilaha illallah, ba magana kuma a ce wani gunki, ba magana Lata, ba magana Uzza, ba magana Manata. Sai sun haƙiya nan sun hakan gari. Wannan shi ake cewa tauhidul uluhiyya. Shi rububiyya da mu da su ba bambanci, duk mun yadda. Ina an ka samu bambanci da mu da mushrikai shine uluhiyya. An bayyanta jama'a? Kuma wannan shine ake ta yaƙin a gano. Duk wanda ya je gurhana gaban kabarin wani ya kama roƙo ne, ya saka tauhidul uluhiyya. Duk wanda ya je wurin boka ya roƙa abu, ya saka tauhidul uluhiyya. Duk abu ne wanda ba a yi ne sai ga Allah. Annabi ya ce, Allah ya ce ka faɗa ma jama'a, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Shikenan. To waɗanga abubuwa da an ka jeru duk je kai su ga wani Allah, shikenan. Allah kawai ake ma wa'annan. To shine ma ya ce muna qawluhu min hadhihi al-kalima, ay qawlu la ilaha illa Allah, cewa la ilaha illa Allah. Wal kuffaru al-juhal ya'lamun, cewa da yayi al-kuffaru al-juhal ya'lamun. Malam Uthaymin ya ce hadhihi al-jumla, wannan jumla da aka da ya ambata, kallati qablaha, kamar wata gabace ta ce, yubayyinu fiha rahimahullah anna ma'ana la ilaha illa Allah la ma'bud haqqun illa Allah, wa anna al-mushrikeena qad fahimu hadha minha. Yace wannan jumla tana kama da wata gabace ta, cewa ma'anar la ilaha illa Allah ba abu mota da gaskiya sai Allah, ko su mushrikai sun fahimci haka din, kuma sun san cewa ba abin da ake nuhi ba lafazin ake nufi ba, abin da ake nuhi tabbatar da cewa ba abu mota da gaskiya sai Allah. Wannan shi yasa suka yi musu tare da cewa suna wato tare da cewa ba su musun cewa Allah shi kadai shine mai halitta, shine mai azurtawa, ba su musun wannan. Qawluhu, cewa da ya juhalul kuffari ya'rifuna dhalika, ay ya'rifuna anna ma'ana la ilaha illa Allah la ma'budu haqqun illa Allah. Jahilan kafirai ma sun san cewa ba wato ma'anar la ilaha illa Allah ba abu muta da gaskiya sai Allah. Qawluhu, cewa da Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi, fal ajab mimman yadda islam, ya ce abun mamaki ne ga wanda ke kiran cewa shi musulmi ne. Yuridu al-mu'allif rahimahullah, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana nuna cewa an yubayyana anna minan nas, yato yana so yi muna bayanin cewa daga cikin mutane man yadda al-islama, akwai mai kiran cewa shi musulmi ne, wala ya'rifuna ma'ana kalimati la ilaha illallah, amma ba san ma'anar kalmar la ilaha illallah ba. Haythu yadhunnuna, domin su suna tsammani annal maqsuda, abin da abun nufi da ita, huwa talaffuz bi hurufiha, wato yin talaffuz, faɗin haruffanta, duna ma'rifati ma'anaha wa i'tiqadihi, ba tare da cewa sai ka san ma'anarta ba ko ka kudurta shi. Wa minan nas, ya ce kuma daga cikin mutane, man yadhunnu anna al-murada biha tauhid rububiyya, akwai wanda tsammani ne abin da aka yi da la ilaha illallah shine tauhid rububiyya. Da an ce la, sai a ce ai la khaliqa, la la razika, la la kaza, la la kaza, ba shi ake nuhi ba. Wannan tauhidi ne wanda kuma mushrikai sun yarda da shi. Wa minan nas, ma ya ce daga cikin mutane kuma, man yufassiruha bi anna al-murada biha, akwai masu fassara ita la ilaha illallah cewa abun nufi da ita ikhrajul yaqini as-sadiqi an dhatil ashiya'i, wato fitar da yaqini na gaskiya daga zati na abubuwa, wa idkhalul yaqini as-sadiqi, da shigar da yaqini na gaskiya ala zati llahi, akan zatin Allah. Malai cewa hada tafsiru batil, wannan tafsiri shi ma batacce ne. Fitar da yaqini na gaskiya daga kowane zatin kowane abu da kuma shigar da yaqini na gaskiya akan zatin Allah, wannan ma tafsiri batacce ne. Lam ya'rifu as-salaf as-salih, magabata na gari na kware ba san wannan ba. Walaysa al-muradu bihi, ba abun nufi da shi ba, anta tayaqqana billahi azza wa jal, ka samu yaqini ga Allah mai girma da ɗaukaka, wa tukhrija al-yaqina an min ghairi, ka fitar da yaqini ga wani Allah. Kenan kai yanzu baka yarda kowa ba, ba ka da fiƙa da kowa sai Allah, ba shi ake nufi ba. Idan kai haka annabi ma ba za ka yarda da shi ba, ka kore kowa kenan, shikenan.
Li'anna hadha la yumkin, malai ce wannan bai yiwuwa. Fa inna al-yaqina thabitun fi ghayri Allah, akwai yaqini tabbatacce ga wani Allah. An fahimta ko? Domin Allah ce la tarawunna al-jahim, la tarawunna al-jahim, thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin. Kaga ai jahim wani Allah ce ba Allah ba ce. Allah ce la tarawunna al-jahim, tabbas la tarawunna al-jahima, za ku ga wutar jahim, sai kun gani ta, inji Allah. Thumma la tarawunnaha, Allah ya ce sannan ya ƙara cewa tabbas za ku ganta ainal yaqin, gani na yaqini, da ido na yaqini. Kaga wannan in ka ɗauki wancan fassara to shikenan wannan aya ta walwale kenan. Mun fahimci wannan? Yace wata yaqunu al-ashya' al-waqi' al-hissiyya al-ma'luma la yunafi at-tauhid. Tabbatar da abubuwa wanda ke abkuwa al-hissiyya, an ka ce abu al-hissi, abu da kana iya tabawa, abu wanda ke sananne, la yunafi at-tauhid. Yanzu wannan tebur ne gashi nan gabana, sai ce na samu yaƙinin tallalle tabbas, a ce ka tabbata, in ce lalle tabbas ina da yaƙinin tebur, sai a ce ya kora tauhidi na. Wannan waya ce, sai ce na tabbatar da lalle wannan waya ce, ina da yaƙinin waya ce. To wannan yaƙinin da na samu na cewa waya ce, sai tabbata sai ya kora tauhidi na. To wancan fishe sa ce wancan fassara ba ta yi ba, kuma ba ta ba santa ba. Wa minan nasi man yufassiruha, daga cikin mutane akwai masu fassara ita kalmar tauhidi bi annahu la ma'budu illa Allah, cewa ba abun bauta sai Allah. Shi ma wannan kuskure ne, ba abun bauta sai Allah kuskure ne. Wa hadha at-ta'rif la yasih, ma da ce wannan ta'rifi na cewa ba abun bauta sai Allah bai inganta ba, bai inganta ba ala zahiri, ga zahirinsa. Li'anna hunaka ashya'un ubidat min dunillahi azza wa jalla, domin akwai wasu ababe da ake bauta wanda ba Allah ba. Bauta ta gaskiya da cancanta ake nuni, Allah ɗaya ake mai ita. Amma in ka ce la ma'budu illa Allah, to bai ba, dan ana bauta ma wani abu wanda ba Allah din ba. Fa yakunu haula'i ajhalu min al-juhal, masu rashin fahimtar ma'anar la ilaha illallah sun fi jahilci daga jahilai. Alladhina bu'itha fihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Fa innahum kanu ya'rifuna min ma'anaha, su sun san ma'ana la ilaha illallah, ma la ya'rifuhu haula, wanda su wa'ancan masu ikrarin musulunci ba sani ba. To sai ma da cigaba bayanin cewa ya ci gaba da yi mana bayani, idan arafta ma zakartu laka ma'rifata qalbin wa arafta ash-shirka billah alladhi qala Allah fihi inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, wa arafta din Allah alladhi ursila bihi ar-rusul min awwalihim ila akhirihim الذي لا يقبل الله من أحد دينا سواه، وعرفت ما أصبح غالب الناس فيه من الجهل بهذا. ما التي إذا عرفت ما ذكرت لك، idan ka san abin da na riga na ambata maka ma'arifata qalbi, irin sani na zuciya, yanzu zuciyarka ta san abin tabbas, sani na haƙiƙa. Wa arafta shirka billah, ya ce ka san abin da ashirka da Allah, allazi qala Allah fi, wanda Allah ya ce game da shi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, lalle Allah bai gafarta wa ai shirka da shi, wa yaghfiru ma duna dhalik, amma yana gafarta abin da ba shirka ba, liman yasha, ga wanda ya so. Wa arafta din Allah, kuma ka san addinin Allah, allazi ursila bihi ar-rusul, wanda an ka aiko manzanni da shi, min awwalihim, tun daga na farkon su, ila akhirihim, har zuwa na ƙarshen su, allazi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwa, wanda Allah baya karɓar wani addini daga wani mutum kowane ne shi in ba addinin musulunci ba. Wa arafta ma asbaha ghaliban nas, ya ce kuma kasa abin da yawa, wato abin da mutane mafi yawan mutane, mafi rinjayen mutane suka waye gari, min aljahli fihi, wato na jahilta da shi tauhidi din na gaskiya da wannan. Da ka san wannan, to yanzu ka gano abin da hakikanin lamari. Za a gano cewa mutane sun samu jahilci, sun rafkana akan sanin tauhidi. Sai Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin zai mana bayani, ya ce ashar sharhin wannan magana da malam yayi, idza arafta ma dhakartu laka ma'rifata qalbin, ce wanda yayi idan ka san, idza arafta ma dhakartu laka ma'rifata qalbin, ay arafta ma'ana la ilaha illa Allah al-haqiqi, wato idan ka san abin da ambata ma sani na zuciya, ka san ma'anar la ilaha illa Allah sani na haƙiƙa, wa anna ma'amaha, ka san cewa ma'anarta la ma'budu haqqun illa Allah, ba abun bauta ma da gaskiya sai Allah. Qawluhu inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
Cewa da yayi aya alquran da ya kawo cewa Allah bai gafarta ma ayi shirka da shi, ya ce ikhtalafa ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, ikhtalafa ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, malamai na ilimi, ma'abuta ilimi sun yi saɓani, Allah ya ji kansu, fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, hal tashmalu kull shirki am anna khasatun bi shirk al-akbar? Shi wannan aya da Allah ce bai gafarta ma mai shirka da shi, shin shirka ko ce irin shirka ko ta keɓanta shirka babba? Domin shirka akwai asghar, akwai akbar. Yace malamai sun yi saɓani. Mun fahimta ko? Yace fa minhum man qala tashmalu kull shirkin walau kana asghar kal halif bi ghairi Allah fa inna Allah la yaghfiru, wa minhum man qala inna khasatun bi shirk al akbar fa huwa alladhi la yaghfiruhu Allah. Yace daga cikin malamai akwai suka ce a dukkan shirka, ko da karamar shirka ce, kamar rantsuwa da wani Allah. Rantsuwa da wani Allah shirka ce karama. Ka ce na rantse da kabarin shehuwa ne, na rantse da hubbari, na rantse da kabarin Shehu Usmanu, na rantse da kabarin Shehu Abdulkadir Jailani, ko na rantse da kabarin Shehu Tijjani misali, ko na rantse da kabarin waliyuwa ne, duka wannan shirka ce karama. Mun fahimta ko? Ko ka ce na rantse da Ka'aba, ina rantsuwa da ɗakin Ka'aba, ko na rantse da Allah da Annabi, ko na rantse da Annabi, ko rawanin saki musulmi suna yi. An fahimta ko? Duka wannan shirka ce karama. Ko ka ce na rantse da kushewa wani, ko na rantse da mahaifina ko mahaifiyar, duka wannan, ko na rantse da yasin ta alƙur'ani, duka wannan shirka ce. An fahimta ko? To shine ya ce shirka ce karama. Ko kuma yana nan ana wannan aya da Allah ce bai ga wata amin shirka shi, ko yana nan shirka babba. To sai ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ikhtalafa kalamuhu, fa marratan qala bil qawl al awwal wa marratan qala bil qawl al thani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya samu saɓani ga manganunsa a cikin wannan al'amari. Yace wani lokaci sai ya ce ai dukkan shirka, wani lokaci sai ya ce a'a shirka babba ake nufi. Sai malam Uthaymeen ya ce wa ala kulli hal, ya ce akan kowane hali dai yajib al-hadar, ya zama wajibi ga kai musulmi ka yi taka tsantsan, ka yi sauna min shirki mutlaqa, daga shirka babba ko karama. Ka yi taka tsantsan dan karama ka ja ka zuwa ga babba. Kana rena karama ko to za ta ja ka zuwa ga babba. لأن العموم يحتمل أن يكون داخلا فيه الأصغر. Yace domin umumin aya din yana iya ɗauka ya zama karama ta shiga. Li'anna qawluhu an yushraka bih, an ɗin nan da Allah ya ce an wa ma ba'da fi ya ce domin ita an da abin da biyo bayan ta shirka bihi kenan fi ta'wili masdarin, yana cikin ta'wilin na masdari. Al-masdar al-mu'awwal bi an shine al-masdar al-mu'awwal bi an, wanda malaman lugha sun san wannan, malaman nahwu. Al-masdar al-mu'awwal bi an taqdiruhu ishrakan billah, inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi, Allah bai gafarta mai yin shirka da shi. To shi ne ma zai ce fa huwa nakira. Kuma wannan ishrakan da an ka ce in aka yi wato wannan masdar al-mu'awwal bi an aka ɗauki wannan, to zai zama ya zama nakira kenan fi siyaqin nafi. Kuma an nakira ta zo a cikin siyaqi, cikin koro magana ta korewa, siyaqi na nafi, siyaqi na kore abu. An bayyana ko? Fatufidul umum, kuma tana fa'idantar da umumi. An fahimci wannan? Duk wanda ya yi karatu to ɗan aljanna ne misali, duk wanda bai yi karatu ba ɗan wuta ne. Kaga duk wanda bai yi, kullu man qara'a fa huwa min ahli aljanna wa kullu man lam yaqra fa huwa min ahli an-nar. Kaga wannan wannan umumin da an kai kuma aka yi kullu qari'in dakhala aljanna wa kullu ghayra qari'in dakhala an-nar.
Kaga wannan nakiyar da an kai ba an ce kullul qari ba, da an ce kullul qari to an san ko daga kullu to ai alqari da an ka ce yana ake bancewa. Amma sai an ka ce a aka kawo shi akan nakira, inna Allaha la yaghfir, kun ga la annafi kenan, annakiratu fi siyaqin nafi tufidu al'umum. Da ya ce inna Allaha, lalle shi Allah, la yaghfiru, bai taba gafartawa, ishrakan bihi, yin shirka da shi. Kun ga ishrakan annakira, an shi nakira, da an ce inna Allaha la yaghfiru shirka bihi, kaga an shi ma'arifa. To amma sai zan la yaghfiru an yushraka bi, sai zan wannan almasdar almuawwal bi an, sai kuma ishrakan bihi, ya zan nakira kenan, tufiru al'umum. To shi ma da ya ce ga wannan ya ɗauka cewa da ƙaramin shirka da babu sun shige ciki, domin an nakira fi siyaqin nafi tufiru al'umum. Nakira a cikin siyaqi na abun nan na gamewa, wato na korewa, tana fa'idantar da gamewa baki ɗaya. Kun banci abin da malam ke nuni a nan? Qawluhu, cewa da yayi, alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwa wa huwa ibadatu Allahi wahda. Wato ba wata ibada da Allah subhanahu wata'ala zai karɓa ga wani wanda za a yi ga wani ba Allah ba. Bauta Allah ba an ta kowa sai ga Allah shi kadai. Domin Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yace ba mu taba aikowa ba kahin ka ya kai Muhammad, min rasul, na wani manzo. Ba mu taba aiko wani manzo ba illa nuhi ilai, face mun yi wahayi ga wannan manzon ko shi wane ne. Menene muka yi masa wahayi? Menene muka yi wahayi zuwa gare sa? Annahu, yadda al'amarin yake, la ilaha, ba abun bauta da gaskiya, illa ana, Allah ce sai ni, fa'budun, ku bauta mani. Kaga wannan aya ta nuna cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. To inda matsala take ga mutanenmu, rashin sanin mi abautat. Sai mutum in kace sai ce, ah to ai ban ta ni sallah ga wani ba, ai ban ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ma annabi inna salati, sallah ko, wa nusuki, yanka, wa mahyaya, mi an mahyaya, rayuwa ce baki ɗaya, wa mamati, mutuwa ce, lillah, ya ci duniya Allah ne. Kun ga wannan aya mi take nuna mana? Rayuwa gaba ɗaya ibada ce. Rayuwa gabaki ɗaya ibada ce. Babu wani abu da Allah subhanahu wataala ya bari face sai da annabi ya bai bar duniya ba sai da kammala addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Annabi hadda kai takalmin kai katse, annabi ya karanta da kai yadda za ka yi takalmin ka wannan ya katse ko an koya maka sunna akwai ta zo da shi. Kaga rayuwarka gaba ɗaya ibada ce. Me wajibi gare ka? Duk abin da za ka yi na rayuwarka, ya Allah ce, ya annabi ya ce, ka tsira. Amma da mutum bai san me bauta, da an ce ai ka abin sai to ai sai doka kawai sallah ɗaya bauta. Abinci wanda sai doki aiwa ai kana ne nan ma abinci za ka ci ibada ne. Abinci da za ka ci ibada ne. Abin da za ka yi kai ranka ne za ka ji mu daɗi, ka samu ruwa ka sha ka ji daɗi, ibada ce. Ka samu drink mai sanyi ka sha, ibada ce. An fahimta ko? Komi za ka yi a rayuwarka ibada ne, don komi akwai da musulunci ya tsara maka. Yanzu za ka kama lemu mai sanyi, Five Alive, a kama ka sha mai sanyi, sai ka riƙa shi da hannu ka sha. Sai ka ce ai abin da sha rayuwarka ne, dole ga dama za ka yi. Musulunci da hannun dama ya ce. Annabi ya ce kada ku ci abinci da hannun hagu, shaidan ke ci abinci da hannun hagu. Kaga ba abin da komi rayuwarka ibada ce. Abinci in za ka ci akwai yadda aka ce ka ci, ya za ka sa hannunka, za ka yi bismillah, za ka yi kaza. Annabi ya ce in za ku ci abinci ku yi bismillah. Duk wanda ya ci abinci ba tare da bismillah ba, sun sa hannu tare da shaidan. Gidanka in za ka fito ya za ka yi? Musulunci ya tsara. In za ka shiga gida ya za ka yi? Musulunci ya tsara.
In ka shiga cikin gida, ya kamata ka shiga wurin iyalinka? Musulunci ya tsara. Ka shiga ɗaki za ka cire kayanka, me za ka cewa? Musulunci ya tsara. Za ka ci abinci, musulunci ya tsara. Za ka kwanta, musulunci ya tsara. Za ka sadu da iyalinka, musulunci ya tsara. Ba abu da musulunci ya bari. Don wa mahayaya annabi ya ce rayuwar gaba ɗai, don Allah bai halicce ka ba sai don bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To da mutum an ce illa liya'budun, sai ɗauki cewa shi kai ai abun da an ma'ana liya'budun liyuwahhidun. Tauhidinka ba wani sallah ɗaya aka tauhidi ba, gaba ɗaya rayuwarka tauhidi ce. Dan duk abin da za ka yi sai ka bi mi Allah ya ce, mi manzo Allah shi, ka yi tauhidi. Dan ka tsaya ga maganar Allah, maganar manzon Allah tana tare maganar Allah. Dan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To shine ake so a mai da rayuwar kowa ya koma ga Allah, a ga girman Allah. In kana ganin girman Allah ba ka saba mashi. Shine a haƙiƙanin imani. Kana cikin bacci mai daɗi, ka ga girman Allah, kai maza ka zabura ƙarfe 3 na dare, ka yi arwala, ka kama salloli. Don wa kake? Don Allah. Wa kake so ka sallan nan? Allah. Me yake buƙata gare? Ya baka lada. In ya baka lada sai mi ka fada aljanna. Ji saboda Allah ka yi. Kana cikin kayan arziki, ga kuɗi sun ma yawa, ka sayo sa gudan ƙato ka yanke. Don wa? Don Allah. Ka raba ma makwabta da mabukata. Don wa ka yi? Don Allah. In tiriliyan nawa gare kana son abinka. Wa man yuqa shuhha nafsi, bace ka yi zakka ko ƙari. Wa ma tunfiqu min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Allah zai lunka ma. Kana diba wannan kan girman Allah shi ya ce ko to ka miƙa wuya. To tauhidi kenan yan uwa. Amma da aka ce ai wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai mutum ya ga shikenan sallah ake ni, ai da ya katun Qur'ani ya sallah shikenan. A rayuwarka gaba ɗaya, gaba ɗaya rayuwarka. Tahiya ka to kana tahiya, takin ka da kake ka aza wannan ka duk kirgagge ne fa. Sannan Allah halice ka ko duk takin da za ka yi an riga an ƙirga cewa taki kaza za ka yi cikin duniya, da ya cika wallahi sai ka batta, ba ka goma takawa. Kana iya takon ya ƙara ajalin bai ba, shikenan sai a tankwaye ka kai zaune. Ayi ba ka iya tafiya. Takon da aka kirgo ya ƙare. To wannan takon kowane akwai da musulunci ya ce ka taka. In ka azawa ga ka doke ka azawa ga duk akwai da musulunci ya tsara. Duk inda za ka gita akwai da musulunci ya tsara. Ƴan uwanka musulmi akwai mu'amala da Allah ce kai da su. Ƴan uwanka abokan halitta kawai ba musulmi ba akwai yadda Allah ce kai mu'amala da su. Dukka ibada ce, kuma duka ba a yinta sai ga Allah. Kada ka kama riƙa asawaki kana ta yi kaza kaza kai don ayaba a ce ka yau ce ayin Allah ne, kun ga ya daga riga ce ya kaza kaza, to shikenan kai hasara. Shi yasa Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ka tsare din kai ibada amma ba don Allah kai ba. Shi yasa wato riya da kuke gani da suma bala'i ce, virus ne babba cikin ibada. Sai ka yaƙi da shaidan. Yanzu an gama magana ka ga san girman Allah ko ka bi dodan ga abubuwan da an ka ce ka bi Allah din, to sai wata shirka ta zo ta rage kuma karama ce, amma sai ta halaka ka. Ta halaka ka. Annabi ya faɗa ƙarara ya ce mata ashirku asga riya. Kana da awa a ce da kai ƙauyen kaza, a je kaza, ai kaza, kai ne ka bayar duke ka, ai kaza kaza, wallahi sai a waye gari kiyama a ganka cikin wuta. Wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an mansura. Duk yawan aikin za su aiki don duk yawa ne ba don Allah kai ba. Wanda ya dan kaɗan don Allah sai a gani cikin aljanna. Allah ya san ya shi ya girma ne, kai ko yabo kaka so, yabo haka so, in ma ba a yaba ba to an ja hitina. Shi a sakamakon ka. Kaga shirka ko? Kaga shirka karama ce gata, amma ta halakar da mutum. Kaga wannan zai ƙara tabbatar mana maganar malam cewa la yaghfiru an yushraka bi yashbu hadd shirka asghar. Dan ga Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. A gobe kiyama ne ba. Wata shirka ce sun kai, shirka ce karama, amma ga nan Allah ya mai da ake su ya zama kura abin hurewa shikenan. Daga nan sai mi? Sai shigewa wuta. Saboda ƴan uwa shirka tana da hadari. Shirka tana da hadari.
Shirka kuma tana nan su haƙi, sai mun yaƙi shaiɗan. Dama shi aiki ne, ya zai yi ne ya ga cewa kai baka tsira ba, ya zai yi ya ga abokai ne sun yawa. To sai ka yaƙi shaiɗan, da ya zo ka nemi tsari ga Allah daga shaiɗan. In kai abin ka don Allah, shaiɗan ya zo ce a ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan ka tsira. Allah ya sa mu gane. Za mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa akan kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya cire shi zukata ya yafe muna. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.